Ko da yaushe malamin makaranta shine tushen, zan iya cewa shine tushen kowane ɗan adam a rayuwa, shine yake fara nuna wa kowane ɗan adam wato tushe hanyar da zai iya fara tashi ya zama wani abu a rayuwar shi ta duniya. Amma shin ko me yasa malamai suka kasance koma baya a rayuwarmu ta yau da kullum? Shin ko me yasa a koda yaushe in za a yi ƙarin albashi ko wani abu ba a duba malamai? Shin ko menene yake sa ka ga cewa a kowane wato lokaci in uwa ko kuma uba suka tashi nuna wa 'ya'yansu hanya, sai ka ji ana cewa a'a, ka zama soja saboda kishin ƙasa, saboda ka zama wani abu ka taimaka wa ƙasarka, ka zama likita saboda ka taimaka wa ƙasarka, wato ka yi abin da zai taimaka ka samu lada? Amma kuma a koda yaushe baka jin iyaye suna ka zama malamin makaranta domin kuwa zaka taimaka wa al'umma ka samu lada. Menene dalilin wannan? Maudu'inmu na yau kenan a wato shirin namu na Matan Arewa. Sunana Ummu Kulsum Abdulkadir, tare kuma da baƙuwar tamu na yau wacce ta kasance malamar makaranta ce, Hajiya Sadiya kenan, ko kuma in ce Malama Sadiya, duk da ma cewa dai ta ce a'a, ita ta fi son Hajiya Sadiya. Masu kallon mu, kafin in gabatar muku da ita, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za ku ji ko wace ce, ku dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ƙaramin lokaci. Kamar yadda na gaya muku, shirin namu na yau za mu yi magana ne akan wato yadda koma bayan malaman makaranta yake kasancewa a ƙasar mu ta Najeriya, duk ma da cewa sun sadaukar, haka zalika kuma suna don neman lada suke wannan aiki, sadaukarwarsu, jajircewarsu domin ganin wato an tada manya a ƙasar mu ta Najeriya. To masu kallon mu, bari in sada ku da baƙuwar tamu ta yau. Barkanki da kasancewa a shirin namu.
Barkanmu dai.
Masha Allah, kamar yadda na yi wa masu kallon mu bayani, kin kasance malama ce. Za mu so mu san wace ce ke, kuma ya aka yi kika ji wato sha'awan kasancewa malama?
To, duk da dai kin ɗan yi kuskure, ba malama ba ce, ɗaliba ce, ƙaramin ɗaliba ma. Yau dan da ne miki abin da na ce miki, da kin ce dai Anti Sadiya.
In ce anti, eh, haka dai kika ce, amma kuma
na abin da suke kira na kenan, Anti Sadiya.
Malamai yawanci ba sa so a kira su da malamai, sai su ce su ɗalibai ne.
Ɗaliba ma ko ilimin ɗan bai ma kai cikin cokali ba, zan ce kwatan cokali.
Alhamdulillahi dai tunda al'umma tana amfana da shi.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, sunana kamar yadda ta faɗa, Anti Sadiya. Ni malamar makaranta ce, kuma na fara da koyarwa a falon gidana.
Masha
A cikin gida. Lokacin ma ni ban taɓa gaskiya koyarwa ba. Lokacin ina da ƙananan shekaru na sami shawara wurin wata role model ɗina, muna kiranta Anti Hauwa. Uwa ce ga wannan honorable ne a abin nan, Ahmad Munir.
Masha Allah.
To, ƙannensa da su na fara koyarwa. Ban san ya aka yi ta gane ina da ɗan cikin cokalin ilimi ba da baiwan koyarwa ba.
baiwa
Sai ta ce ma, a'a Sadiya, wannan kam ai za ki iya koyarwa. Ban sani ta gani ba gaskiya. Although mun ɗan yi abin nan da su, in na ga sun abu ko assignment ne aka taɓa ba su, na taɓa abin nan ɗinsu, suka sake kawo da haka da haka. Sai ta ce a'a, dama ina neman mai koya musu karatu. Sadiya, me zai hana ki riƙa ɗan koya musu a gida? Na ce ba damuwa, da ya welcome. Suka zo. Muna yi, muna yi tun daga alif ba ta tha har muka kai ya, muka zo ana two letter words na Arabic. Aka zo ana three letter words, aka kai har suka fara blending. Har although akwai Nafisa, dama ta ɗan iya karatu gaskiya. Nafisa ita ce babba a yaranta mata, ta ɗan iya karatu, su kawai na ɗora mata ne. To, su kuma ƙannan akwai Farida, Fatima da Amira. Amira ita ce ƙarama, ita ne zan ce kusan gaskiya ita mun fara daga farko. To haka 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 har suka zo suka iya karatu.
To, da ganin haka sai ta ce min, to a'a, in dai haka ne, tunda ba komai ba sana'an komai kike yi ba. A lokacin secondary school certificate kawai nake da shi, ba wani, although mijina ma ba zai bar nan aiki ba a lokacin yanda ya faɗa. So sai ta ce min, why not mu ɗan yi abin nan, sanarwa, ana ɗan miki yara, sai mai fixing ɗan abin da za su riƙa abin nan dai suna wannan ɗinki da zama hakan nan da kike yi. Na ce to, duk yanda kika ce anti, haka za a yi. Ka je ta rubuta abin da za ta rubuta, aka yi typing, aka yi abin nan, aka yi su form. A tafsir, ba zan manta ba, wani azumi, shekara ana miki maganan shekara 20 da wani abu.
da suka wuce.
Eh, Allah ya ji kan Ustaz Musa, Chief Imam na Central Mosque na Abuja. Aka kai mishi, da aka zo tafsir, kin san mata na cika, ana wa'azi, ana tafsir sosai. Sai ya yi sanar bayan an gama tafsir cewa ga fa islamiyya, amma a gida ne, duk ga mai buƙata mace da za ta koyar mishi da ɗa, gashi gashi. Sai kuwa sai abin ya samu karbuwa. I could remember na fara a masallaci, da yake akwai masallaci a ƙofar gidanmu. Masallacin nan za a cika makil da ɗalibai.
Masha Allah.
To sai ya zamana wasu tsiraru na 'yan anguwa suka fara complain akan cewan gaskiya masallaci a yi wurin sallah ne.
Ba wurin
Ba fa dalilin sallah ne yasa suke wannan complain, tunda ba lokacin sallah muke yi ba.
Dama ba zai kai koyarwa lokacin sallah ba.
Yawwa. So sai mai gida na ce to, tunda abin ya zama haka, ki dawo. Sanadiyan farawa na a falo kenan a cikin gidana. Sai muka bar masallaci, sai muka dawo cikin gida, muna yi a cikin gida. To haka dai haka set of abin nan da yawa, wasu sun sassauke tun daga alifun, ba'un, ta'un, sa'un, sun abin nan har suka sauke Alkur'ani. To ana cikin haka sai ga wata ta buɗe makaranta, Islamic school, haɗe da abin nan da addini da Boko, eh.
boko.
To sai wata ta bani idean, to why not ki nemi aiki a nan, tunda gashi da addini da abin nan. A lokacin na yaye ɗalibai da yawa, lokacin islamiyyan ta ɗan abin nan, ɗaliban very few haka, kuma ya zamana time ɗin ma ba rana ɗaya nake yi da islamiyya ba. Sai na ce to, akwai yar class ɗinmu da muka yi islamiyya da ita, isu ne suka buɗe makaranta, ba na so in faɗi sunan makarantar. Sai ta ce to, sai na rubuta application ɗina. Nan da nan ta ce in zo in riƙa koyar musu da yara ƙur'an. Sai aka ɗauke ni da wannan secondary school certificate ɗin.
Certificate.
To da wannan da salary na na wannan koyarwa da nake yi a wannan makarantar, da shi ne ne furthering karatuna.
Kika koma makaranta.
Eh.
Masha Allah.
To na samu har na gama digiri ɗina, although lokacin ban gama ba, na gama lokacin dai komai dai ana ta upgrading dai. Shekaru ya zo lokacin kuma gaskiya na fara gajiya, sai da na shekara 10 a makarantar. To a wannan shekara na 10n kawai na ji na gaji, na rubuta na so zan koma karatu. To sai kuma gashi daidai na rubutan sai ga Nigerian Turkish International School. Ina zaune fa a ɗaki na, sai ga waya akan cewan suna gayyata na in zo, VP ɗin makarantar. Principal ɗin ɗan Turkey ne, amma VP ɗin su 'yar Najeriya ce. Ban san ina ta samu labari ba, ban san ina ta samu namba na ba.
Numban ki,
Ta kira ni akan in zo in koyar musu da yara Ƙur'an. To dama gaskiya shi wancan inda na shekara 10 nan, da sassafe, kin san irin wannan ga yara.
Stress haka.
Stress ya ciwo ya fara abin nan ɗina.
ya Shiga,
Eh. So sai na abin nan, sai ga na Nigerian Turkish, amma su nasu part time.
Masha Allah.
Just 2 hours zan koyar musu yara, gida.
ki tafi Eh, ba zama.
Ba zama. Dama na rubuta abu, ban san ma zan samu can gurin ba, sai gashi. To sai na ya zo min a daidai, sai na bar can ɗin, sai na koma Nigerian Turkish.
Turkish.
Eh, ina koyar musu da yara Ƙur'an nake koyarwa, ba wai wani subject daban ba.
Subject,
Eh, ina cikin na Turkish ɗin kuma sai aka ce min, to ai gashi ana ɗaukan ma'aikata a government school, kuma aikinsu da sauƙi.
Ba kamar private ba.
Ba kamar private ba, tun da gaskiya demand ɗin mun fara yawa. Mai gidana kuma a lokacin nan gaskiya abubuwan da yi sai an haɗa ƙarfi da ƙarfi.
da Ƙarfi, eh, haka ne.
Sai na rubuta shi ma, luckily enough sai na samu.
Masha Allah.
Na samu. To haka dai, haka dai, haka dai rayuwa ta tafi.
Yanzu kuma a ina kike a gwamnatin makaranta?
Yanzu Ta kai ga ina Education Resource Center, ERC.
Masha Allah, kin bar fannin koyarwa.
Eh, muna Na bar fannin koyarwa, amma na gida yana nan, ina yi har gobe insha Allah, inda rai da lafiya.
Masha Allah, tun da shine tushen.
Tunda shi ne tushen.
To menene ya ƙarfafa miki gwiwa wajen kasancewar ki malamar makaranta? Kuma wani irin ci gaba kika samu a harka na koyarwa?
Eh, abin da ya ƙarfafa min gwiwa gaskiya zan gaya miki, da farko can ko ina yarinya ban taɓa tunanin zan koyar ba. A mind ɗina na so ne in zama medical doctor. To gaskiya kin san in yanda muke a arewa, muna nan muna nan, sai kanwata, ita gaskiya ba wai na ce ba ta son karatu ba, amma karatu gaskiya ba ya wani dame ta sosai ba. Tunda ko muna yara za ki gani, ni dai ina da son karatu, ba yaban kai ba. Za ki ga makarantar allo ne za a ni zan tashi, sai dai kawai a ganni a makaranta. Ina zaune zan ga an rako cousins ɗina, yayyina da bulala da ƙanina, Amma ni ina abin na har a riƙa ba su example, ku duba ku gani, kaza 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 kaza.
Ke kin tafi.
Ina son girl child education, ina son in ga mace tana karatu.
Masha Allah.
Kuma na yi achieving, ba zan iya lissafta ba abin da na zan iya gaya miki ɗaya ko biyu abin da ne a
Za mu so mu ji.
Na farko, kin ga home islamiyyan nan da na yi haka a haka a haka, ina ta saving. A lokacin nan an ta wata ce a sa 200 Monthly 200, amma 200 ɗin nan gaskiya zai kai irin darajan maybe a ce 2000, Maybe 3000 a lokacin.
₦200. 2000 haka.
Ina ta depositing, ina abin nan. With that na tafi haji, ni na biya da abin nan din home islamiyya. Kin ga ai is an achievement.
Sosai ma. Sosai ma.
Sannan na biyu, ina sha'awan ina wuri wani lokaci ko na je siyayya ko wani abu, kawai sai ki ji kawai ɗaliba ta zo ta kama ni, "Malama," ina na manta da fuskanta, sai in juya mu haɗa idon, ce, "Gaskiya ki haƙuri, amma na in ta mun bayanin ga." In fact wani lokaci har yana sa ni hawaye irin wannan.
Masha Allah.
So ire-iren waɗannan abubuwan suna da yawa, suna da yawa. Kamar yadda na ɗazu na muke abin nan, ina zaune wata rana sai ga wata ɗaliba na ta zo ta ƙwanƙwasa ƙofa ta shigo, na ma manta da ita. Akan malama ta yi hugging ɗina, take gaya min ai gashi gashi lokaci kaza. Sannan na tuno da har na tuno da ƙanwata Samira, take ce min ai gashi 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 abin da ya sa ta zo mata neme ni ma akan ciwon ɗanta ya kawo mata assignment, ya kawo mata assignment. Ta duba, sai ta kawai sai ta tuno da wani abu da na koya musu cikin waƙa ne, kamar wasa. Kin san yaro yana da ɗaukan abu a waƙa.
a ƙwaƙwalwa sosai A ƙarami.
Eh, yawa. Ta ce da wannan sai ta ce, sai ta duba, sai ta ga sunayen abubuwa ne aka ce su rubuta da Turanci, ga hotunan abin nan. Sai ta duba, sai ta tuno, sai ta ce, sai ta faɗa waƙan, ta tuno abin da na gaya musu, na fassara musu, sai kamar kitabu, Ce littafi, sai ta rubuta book. Ƙalamun, alƙalami, sai ta rubuta. Dojon table, sai ta rubuta. Haka har ta gama mishi assignment. Ta ce abin kai ya sa kawai, ta ce kai dole ma ta nemi inda nake. Ta ɗauka ma bana gidan. Sai aka ta tambayi mamanta, sai ce ta ji fa an ce har yanzu ina nan a wannan gidan. Ta zo kuma ta gani. To wannan abun ma in na tuna yana abin nan mun farin ciki wallahi. Ko ba komai, wannan is an achievement.
Masha Allah, haka muke son ji ai.
Yes.
To kuma za mu so ki bayyana mana irin kalubalen da kika fuskanta a matsayinki na malamar makaranta da kuma yadda kika shawo kan al'amuran.
Eh, akwai ƙalubale da yawa gaskiya. Akwai ƙalubale kaman kin ga a school da na koyar, a secondary school, za ki ga da tunda da musulmai ne da yan uwa abokanan zamanmu Christians, za ki ga yara wasu sun zo. Ƙalubalen shi ne akwai lokacin da wata 'yar class ɗina, ba ni so in faɗi suna, takan zo latti. Tana zuwa latti, abin yana damuna kullum. Kuma in kin kira ta, don wani lokaci sai break time za ki ganta ta shigo. In na kira ta na tambaye ta, ba za ta gaya min ba. Nayi na yi na yi, ran nan dai na ce insha Allah yau sai na gano damuwan Precious. Na faɗi suna, na ce ba na so in faɗi suna, abin ya zo min ne. Sai na kira ta, daga ni sai ita a ofis. Sai na ce mata ta gaya min, kin gani ni ma uwa ce, kar ki ga don ba addinin mu ɗaya ba. Na ce mata ba wani abu ba ne, ta iya yiwuwa ni ne sanadiyan abin nan ɗan matsalolinki, kin gane? So sai ta fashe da kuka.
Allah sarki.
Wannan ni ma ya sa ni na yi kuka, na yi kuka. Kin ga ai ƙalubale ne ko?
Sosai ma.
Ƙalubale ne.
Kina fama da damuwan gidanki.
Ina da damuwan gidana.
Amma kuma kin zo ki damuwan wasu ɗalibankin kuma yana cikin ranki.
Yes. Ni kuka do ban yi sosai a gabanta, ban so in ƙara mata damuwa. Amma ko da na koma gida, in na tuno da ita, gaskiya ina kuka.
Allah sarki.
Sai take gaya min gashi gashi gashi, ita take gidansu wani mansion house ne, ita take shara tun daga sama har ƙasa.
Allah sarki.
An kawo ta, akwai gateman. Gateman ɗin nan sai ya riƙa irin neman ya molesting ɗinta. Kin gani, yana neman ya molesting ɗinta haka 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 dai ta si ta matar gidan tana sammako ne ta tafi aiki, da wuri take tafiya aiki.
Ba ta da lokaci.
Ba ta da lokaci, kuma za ta iya gaya mata ba, bata sanya za ta ɗauki maganan ba. Abin yana ta damanta. Yarinya wanda za ki so ki kalle ta ki ƙara.
Ga ilimi.
An kwashe mata gashi, ta ce gashin ta da baya haka aka aske mata kai. Fara kyakkyawan yarinya, ga ta da ilimin, amma kuma saboda wa'annan abubuwan ba ma wani lokaci za ki ga ta sa kai akan tebul ana teaching, kanta na kan tebul. Ko ta zo din ma wani lokaci zuwan sai dai kawai dai an zo ne. Abin yana ta damuna. Sai na ce mata to in ba za ki damu ba. Yau ana cikin haka sai ga wani pasto wai ya zo gidan nasu, ya zo shi ma irin kaman as a visitor, dan uwan matar gidan. Tana ta murna tunda ta san shi pasto ne, saboda shi ta ɗauka damuwanta na wancan mai gadin ya kau. Shi ma sai ya ɗora daga inda shi mai gadi ya abu, shi na shi ma is the worst. To wannan, in fact, I don't know how to, a lokacin nan dai na dai tackling, alhamdulillah yanzu haka tana gurin mahaifiyarta.
Ok, kin shiga case.
Na shiga case din, na shigo kuma da shugabannin makaranta. Aka yi duk yadda aka yi tracing maman, aka kira maman, aka wannan ɗinta. Sannan Allah kuma ya yanzu haka takan kira ni, te ta godiya, te ta godiya, ce ki gode wa Allah. Da kuma ta kamar tana ɗare ɗaren gaya min ne ko I don't know, ko dan ba addinin mu ɗaya ba ne. Sai da na waye na zaunar da ita, na ce mata, kin ga ko da ba addinin mu ɗaya ba, akwai abin da za mu iya taimaka ma junanmu.
Haka ne.
To a hakan Allah ya kawo mata yayewan wannan matsalan. So akwai challenges gaskiya. Za ki ga yara in government, most especially government schools din, za ki ga yaro ya zo littafi a yayyage, wani you will have to help. Za ki ga wata ta zo haka dai haka dai. Gaskiya akwai challenges. Sannan babban challenge, gwamnati gaskiya ba ta duba teachers, ba ta duba gaskiya.
Su ne koma baya.
Su ne koma baya. In kika yi comparing da other countries da aka ci gaba, za ki ga malamin makaranta ɗan lile ne. Amma a Najeriya gaskiya ba haka ba ne, saɓanin haka ne. To kaɗan daga cikin abin da challenges kenan na abin nan ɗin teaching.
Masha Allah. To a yanzu za mu so mu ji ya yanayin koyarwa a lokacin da aka koyar da ke da kuma a lokacin da ke yanzu kike koyarwa, wani irin canje-canje aka samu?
Eh, to gaskiya akwai canje-canje sosai, saboda kin ga a lokacinmu ba kin ga irin su kwamfuta lokacin bai shigo abin nan sosai ba, su waya ɗin nan, su general abin nan ma ya ake kiransu ne, ci gaba dai na abin nan communication na fasaha. Yauwa, sai kuma kin ga mu a lokacinmu za ki gani allo ne da farin chalk in islamiyya ne. Idan kuma makarantar allo ne, za ki gani tawada ne da alƙalami, sai allon nan slate da ake rubuta, za mu rubuta shi sai mun wanke. In ka gama haddace abin da ka rubuta, sai ka wanke, sannan ka sake rubuta ci gaban abin da ka wannan. Unlike yanzu, kin ga yanzu an samu ci gaba gaskiya. Do har yanzu makarantar allo na ga suna da amfani dai da alƙalamin nan da tawada, sai dai kuma tawadan ne yanzu an samu ci gaba. Tawadan na ji yanzu wai hadda me da daga ɗinya sai menene ake tawadan da shi, amma yanzu an samu ƙarin abubuwa da za a iya yin tawada ɗin da shi.
Masha Allah. To a fannin ilimin kuma ya kike gani, kamar a da an fi samun ilimin sosai yayi inganci yayi tasiri akan yanzu, ko kuma yanzu an fi samun shi yayi inganci yayi tasiri, kamar karatun, quality na karatun a yanzu da da, wanne ya fi?
Gaskiya quality na karatu da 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 yanzu, na da ni a gani na ya fi, saboda yanzu ɗin ana samun malpractice da yawa, kamar ko a exam, kin gane, ko a exam yanzu a lokacinmu wancan lokacin ba wai ana samun kaɗan kaɗan, amma gaskiya ba kamar yanzu ba, ba kamar yanzu ba. Akwai dai ci gaba a karatun yanzu, akwai bambanci gaskiya hanyar samun ilimin. Kana ɗakinka yanzu zaka koyi ilimi, da wayanki zaki koyi ilimi, da laptop zaki koyi ilimi, desktop zaki koyi ilimi. Amma a lokacinmu dole sai kin tashi kin taka kin tafi. I could remember when I was in JS1, haka nake takawa. Idan zan misalta miki inda nake takawa daga gida in tafi secondary school ɗina, gaskiya yaran yanzu ba za su iya ba, ba za su iya ba, ba za su iya ba. Amma ni a wancan lokacin na yi, mun yi, sun yi, muna da yawa wanda suka yi. So sai daga baya ne ma Allah ya ji kan yayan mahaifina, ina ga ya taɓa gani na ne ina tafiyan nan, sai ya ce, "A'a, na ga wance tana takawa yanzu daga nan haka take takawa har WTC, ga school bus ana kai so so people makaranta, me yasa ba za a ɗauke ta, kuma ta makarantar kuke bi?" Sai ya ma driver magana, Sannan ne a lokacin ma na kusa gama junior secondary school ɗina, sannan za a ɗauke ni in an dropping ɗina, although na yi facing challenges a wannan ma lokacin, saboda yaran, kin san wani lokaci abu za ki ga yan uwa ne, amma za ki ga ana ɗan samun Kin fahimce ni ai?
Sosai ma. Sosai ma.
To amma haka nan na jure, haka nan na daure. In yaran yanzu ne ba za ma su iya ba. Na dawo ina kuka, na gaya wa mama na, za ta bani haƙuri, ta ce, "Sadiya, ki yi haƙuri, wata ran sai labari."
Neman ilimi kenan.
Ilimi ne, wata rana sai labari, za ki zo kina dariya kina ba da labari wata rana. Sai kuma in ce to shikenan, sai in haƙura. Hakan nan haka ne ta jurewa har na gama. Sannan na gama junior WAEC ɗina, aka yi posting ɗina wani girls science school Suba a Zaria ne. To daga nan ne sai ya zama na dole boarding ne badi, sai na tafi. Daga nan duka dai dole shi ma duk akwai challenges, amma yanzu ya zama tarihi, alhamdulillah.
Sosai ma. To menene kike gani shine babban matsalan rashin neman ilimin yara mata a arewa? Kuma ya kike gani za a shawo kan lamarin?
To gaskiya matsala na farko na taɓarɓarewan ilimin yara mata a arewa, gaskiya akwai talauci, akwai talauci wasu. Dan I could remember, ko ni na yi facing wannan challenge din. Luckily enough, ni mai son kuma ina son sana'a. Wallahi akwai lokacin da ɗinki zan yi da hannu, ina irin malin malin irin na gida da ake, zaki ga an mishi aiki. Daga sai na koya. In babana bayi da kuɗin makaranta, in na ga alamun ma bai da shi, ban ma tambaya. Idan na dawo in ana hutu, sai in karɓa ɗinkin in yi ta yi. In an biya ni ina tara kuɗin. In an zo komawa makaranta, baba na ci, "To yaya, gashi an koma ga?" In ce, "Baba, gashi ai baka ga ina ɗinki?" Ya ce, "Yanzu ɗinkin nan ne har kika tara wannan kuɗin?"
Allah sarki.
Da shi ne zan biya maka yana kuɗin makaranta. To kin ga yaro wanda bai damu da sana'a ba, zai yi wuya har ya iya, in iyayen ba su da shi, sai dai ya zauna a gida. Da tallace-tallace da iyayenmu mata suke ɗora ma 'ya'yansu, gaskiya idan ba ki da halin da zaki abin nan yakki makaranta, to ke gara ke ki tallan ki bar yakki, gara ke ki ɗauki tallan ki yi, yakki tana tsare a gida. Although tana gidan ma ba ki da garanti, amma dai ya dai fi akan ki sa ma yakki talla tana yawo kwararo kwararo wai ta samo muku abin da za ku ci. A nemi wani hanyar mana. Talla yana ɗaya daga cikin mummunan abu da yake abin nan ɗin 'ya'ya mata. Akwai masu son karatun amma ba yanda za su yi. So kin ga shi ne ƙalubale babba a arewa gaskiya yanzu.
Kin san a yanzu haka ko ni mai aiki, in zan ɗauki mai aiki, in dai aka ce mun ta taɓa talla, na haƙura. Saboda na yi 'yan talla, 'yan talla ba za a irga ba. Kuma na lura duk in dai 'yar talla ce to ba tarbiyya.
Babu, babu.
Ba tarbiyya a
Za ki ga ta koyo wani abu daban a me ake ce ma wannan ɗin, dandali.
Sosai.
Ko yawa. To kuma duk mai zuwa su dandalin nan su gaskiya babu tarbiyya, babu. So yana ɗaya daga ciki tallace-tallacen nan. Kuma tallace-tallacen me ya jawo shi? Bashi ne.
Talauci.
Talauci ne. To gaskiya shine ƙalubale na farko, babban kuma ƙalubale da yake abin nan ɗin yaranmu 'ya'ya mata a arewa shine.
Masha Allah. To ta yaya kike ganin mata za su ba da fifiko akan ganin sun nemi ilimi, sun zama wani abu, tare da kuma sun yi dogaro da kansu ba da wani ba?
Kansu. To gaskiya na farko dai kin ga gwamnati ya kamata ta shigo ciki, saboda sai mace tana da sana'a sannan ne za ta abin nan ɗinta. Duk da dai ba akan mace yake ba, akan namiji ne. Kuma kin san mutanenmu na arewa, za ki gani ciyarwan ma, za ki ga namiji ya fita ya bar mace da 'ya'ya biyar, shida, bakwai, har fiye da haka.
Ya fita, wani bai da shi ne, wani bai da shi ne, wani kuma yana da shi, mugunta ce kawai. Wani bai da shi, in ya je ya samu, maimakon ya kawo gida, za ki gan shi a tukuban mai tsire ko a teburin mai shayi. Wannan ya tuna min akwai wata ɗaliba na da ta zo take tambaya akan cewa, "Anti, me yasa babanmu?" Dan akwai nakan ba su dama, nakan ce in kuna da damuwa kar ku yi shiru fa. Nakan ce musu ni kamar uwa ce a gare ku, in ba za ki iya tambayan mamanki ba, in ba za ki iya abin nan ɗin wata ba, ni malama ki ce, kamar uwa nake a gurinki, ki zo ki tambaye ni. Kin ga wannan daman da na basu, na ji abubuwa da yawa. Bari in gama miki na wannan yarinyar tukunna, zan baki ku zan gaya miki kuma na wata. Ta ce babanmu ya tafi ya banmu ba abinci, mamanmu kuma ba ta da shi, ba ta sana'a ma anti, amma ta aike ni da wani abu in je in a saida in karɓo kuɗin. Sai na ga babanmu a teburin mai shayi yana shan shayi, an sa mishi da bread har da kwai, amma mu ya tafi ya bamu. Sai na ce mata to ki haƙuri, addu'a zaki wa babanku, kuma zan samu mamanku zan ba ta shawarwari. Wannan kenan. Kin ga wannan yarinya me za ta ɗauka a kanta?
Daga nan ai tunani kuma da wannan ɗin baba ya fita ranta.
Sai kuma wannan da na ba su wannan daman, ba mutum ɗaya ba ma, na wannan kam.
To bari mu ɗan je hutun rabin lokaci, in muka da sai mu ji ɗayan labarin na ɗayar. To masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke kunna talabijin din naku, kuna cikin shirin namu ne na Matan Arewa, inda muke jin wato aikin sadaka, jajircewa da kuma wato hanyoyin da malamai suke bi a wato rayuwarsu ta yau da kullum. To barka da dawowa.
Barkanmu dai.
Kina ba mu labari.
Yawa, wannan kuma ta same ni, "Anti," na ce na'am. Ta ce akwai wani a kusa da gidanmu, kullum na fito an aike ni sai ya ringa kirana. Don dama na tsoratar da su akan duk wanda ya kira su, zamani ya lalace yanzu, duk wanda ya kira ki ya ce zai baki kuɗi ko zai baki wani abu ko ma menene, ya ce ko zai ko hannu in ya riƙe miki, kar ki yadda, kar ki yadda. Na tsorata su sosai, na ce za ki iya mutuwa. Na ce in kin bari ya taɓa jikinki, mutum ƙarshen rayuwa. Na dai tsorata su sosai. Sai ta ce min in ya kira ta ba mata abin nan ɗin shi, sai tana tunowa da irin abin da nake gaya musu. Ta ce amma ya dame ta, ko yau za ta zo islamiyyar nan sai da ya kira ta. To an yi sa'a anguwanmu ɗaya, kuma mutumin da ta gaya min sunan nashi na san shi, amma ta ce min dan Allah in san yadda zan gaya wa antinta, dan ba wurin mamanta ma take ba.
Saboda za ta iya dukanta ko za ta iya. Na ce, "Ai to, amma wannan ai complain ne." Ta ce ita dai ta riga ta san yadda take, sai in san yadda zan yi. Na samu yadda zan yi kuwa, na amfani da wisdom na abin nan ɗin ita antin nata, aka yi mishi kashedi. To yanzu haka dai alhamdulillah, yarinyar ma yanzu ta abin nan, ta gama karatunta, ta ma bar antin nata, yanzu ba su mata, ta yi aure har da yara.
Masha Allah.
So alhamdulillah. So another girl, almost the same complaint, ita ma.
Ikon Allah.
Ita ma alhamdulillah dai aka shawo kan abin nan ɗin al'amarin matsalan.
matsalan, Kai.
So ire-iren haka suna faruwa.
Allah ya gyara mana.
Amin ya Allah.
To wace shawari zaki ba wa mata da suke sha'awan aikin koyarwa, duk da ma cewa dai na san duk da yawanci sai dai ka ji mutum ya ce maka shi yana ƙarami ya yi tunanin ya zama likita ne, ko a'a ɗan sanda, ko kaza.
Haka ne.
Musamman likita kama fi samun kwastomomi aikin likita a ƙanana.
Haka ne.
Ba a cika ka ji mutum tun tasowanci ya ce ni kuma abin da yake burge ni irin koyarwa.
Na taɓa samun ɗaliba Na taɓa samun ɗaliba da ta ce min, "Anti, ina so in zama malama."
rasa wannan dalilin. Masha Allah.
"Ina so in zama kaman ki." Akwai wanda ni bani nan, colleagues ɗina ne suke bani labari, ta je tana kwatanta yadda nake koyarwa a board. Tana ta kwatanta yanda Anti Sadiya take yi. So ita ma tana so ta zama malama. Na samu ɗalibai biyu zuwa uku.
To yau kan naji.
Gaskiya na samu.
Naji sabon bayani.
Amma ɗaya na ji yanzu ɗaya, she's a medical doctor ma.
Bata ji
Malaman. To ɗayan kuma yanzu hakan nan gaskiya bata ma, ta dai gama secondary school, amma bata abin nan ba tukunna. So kin ga ana samu ɗaya ko biyu haka.
Biyu.
Ana samu.
To ga waɗanda suke da wannan sha'awa, wani irin shawara zaki ba su?
Eh, zan ba su shawara in suka riƙe shi da gaskiya kuma suka ɗauke shi as a profession ne mai kyau.
Kakka duba kuɗin.
Kaka duba kuɗin. Kaka, kamar yadda suke cewa teachers menene is in heaven, teachers reward. Haka suke cewa wai abin nan sakamakon malamin makaranta yana aljanna ne ko za a ce. To ki ɗauka a haka ɗin.
Kenan malami ya gama cire tsammanin cewa zai iya samun albashin shi daidai ɗaya da na wani babban mukami a Najeriya.
Haka suke faɗa. Teachers reward is in heaven, amma I believe there will be a day, akwai rana da zai zo zai fara samun reward ɗin a nan kafin a je heaven ɗin, insha Allah.
Allah ya sa.
So su ɗauka a haka ɗin. Duk mai son ta yi, ta ɗauke shi da zuciya ɗaya, ta ɗauke shi da zumman za ta yi, insha Allahu it will pay. Kamar yadda na baki labarin wasu abubuwa da yake in na tuno da su suna sa ni farin ciki gaskiya. Kin ga na farko, kamar na gaya miki na farko, na gaya miki na biyu, yanzu zan gaya miki na uku. Yara na kafin su je makaranta sai sun koyi abu a wurina. Kin ga kaman koyan reading, I make sure mun yi a gida.
Kan ya je makaranta.
Daga ABCD zuwa su sounds ɗin nan, zuwa su two letter words, three letter words, har yaro ya fara blending, har ya zo ya iya karatu. Ina yi school na yi duk, ina samun wannan, ina creating ma yara na time. Sannan kuma a guri na suka fara haɗa baƙin karatu, alif, ba, ta, fa, duka su biyar, har suka sauke ƙur'ani.
Masha Allah.
Kin ga one of the joy na teaching kenan. In kuma baki da zeal na ki koyar musu, baki da abin nan, ba za ki iya ba. Akwai da yawa wayanda za ki ga iyaye sukan ce, "Wai ya kike yi, Anti Sadiya, ya kike yi?"
Ga kike yi.
Kin gane? To in kana da abin nan, ina koya musu. Akwai sister na yanzu haka na koya mata, ita ta sami jima da bai ma yaron ya je islamiyya, an dan dake shi, ya zo yana ta faɗa, ya ma cire shi a islamiyya.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Ta ce, "Yanzu anti, ya zan yi?" Na ce, "Ya kike tambaya na ya zaki? Wuri na kika taso ba, a gurin wa kika fara karatu? Da na addinin da na bokon.
Ta ce wurinki ne. Na ce a ina kika iya haɗa baki, kika iya abin nan, kika yi reading? Ta ce a wurinki ne. Na ce to abin da zaki ma yaron kenan. Wallahi yanzu yaron har ya kusa sauka, ya ma sauke. Ta ce min ya sauke yanzu.
Masha Allah.
Ya sauke, ya ta zo ta yi mishi har ya abin nan, har yanzu Muhammad yanzu zai je a university ne.
Gaba ɗaya ma.
Gaba ɗaya zai je school, zai bar shi ya je school, kuma duk abin da za a mai a school ba zai, amma na islamiyya ya dakatar da shi saboda malam ya dake shi. To tana ta neman solution. Na ce mata ga solution, me kike yi? Ita ba aiki ma take yi ba, ko kuma ta bi shawara na, alhamdulillah yanzu kannin sama abin da take musu kenan, abin da take musu kenan yanzu.
Masha Allah.
So kin ga abin, alhamdulillah gaskiya.
To kuma ta yaya malamai kike gani suke ƙara ƙarfafawa junansu wajen ganin sun jajirce sun ba wa ɗalibai ilimi mai inganci, duba da yanayin ƙarancin albashi?
Kamar ban gane tambayan ba, su taimaka wa juna?
Wani irin ƙarfin gwiwa kuke ba wa junanku? Za ki tashi wata ran kuɗin mota ma da zai kai ka wajen koyarwar nan baka da shi, amma kuma ɗalibi yana jiran ka ka bashi ilimi. To ya kuke ƙarfafa wa junanku gwiwa akan irin wannan, kuma ku kun ba da ilimin nan yadda ya kamata ba tare da an samu wani ƙalubale a cikinta ba, ga kuma ƙarancin albashi? Wata ran ma sai ki ji an ce a'a, wane an yi wata kaza shi bai ma ga albashin shi ba saboda an samu matsala kaza, an samu matsala kaza, duk da ma cewa albashin ba yawa ne da shi ba.
Haka ne. To na farko dai kin ga ko da aka ce all fingers are not equal, za ki ga wacce tafi wancan, wannan tafi wannan, wannan tafi wannan. Wani lokaci za ki zo kila ko kuɗin motan koma baki da shi, za ki abin nan ɗin wacce kuke shiri haka kuna abin nan, wance ina son aron kaza, za ta baki. Sannan abu na biyu, abin da muke yi, we contribute, muna contribution. Shi ne ma major abin da ke taimaka ma malami gaskiya. Tana za ki gani za a iya yin adashin 1 million kuna zubawa. A yanzu dai a lokacin za a ce miki 500,000 kuɗi ne. In an yi albashin nan za ki cire 20,000 ki ba da kuɗin adashi. Idan an zo an baki position lokaci kaza, za ki kwashi wannan kuɗin, ya isa. Akwai malaman da na sani sun yi adashi su biyu su uku sun sai mota. Akwai malaman da sun sai fili. Akwai haka haka dai, da haka muke daga juna.
Albashinka bai isa ya saya maka adashi ba, sai dai kai adashi.
Albashinka bai sai dai ka yi adashi. Wane kai, sai dai ka yi adashi. A haka a haka haka muke daga junanmu haka.
Masha Allah.
Sai kuma in kina so za ki iya ki ta saving, ki ta saving kina tara, which a wani lokacin gaskiya bai yi working, tunda wani abu zai taso, muhimmin abu wanda da ki je ki daga murya ki ce a baki aro, ga abu kina saving, za ki ga to wannan nawa ne fa, to ya zan yi in ce kuma zan je in aro a wani wuri? To amma wani lokaci yana working, amma gaskiya in most cases tara wannan bai aiki gaskiya. Adashin dai shine ya fi working.
To za mu so ki ba mu labarin faɗi tashin da kika yi a lokacin koyarwa.
Wallahi akwai kan akwai faɗi tashi akwai. I could remember private school da na ce miki na koyar kafin home islamiyya, bayan home islamiyya na da nake yi. Wani lokaci zan tashi, mijina bai da shi, ba ni da shi kuɗin mota, I will have to trek, kuma da nisa. Hakanan zan taka in tafi, hakanan zan tako in dawo. To wasu ba za su ɗauke shi da nisa ba, amma in kika yi comparing da lokacin da na ce miki na yi secondary school, daga inda nake taka in tafi, ba za ma ki taɓa haɗa nisansu ba. Daga zone 1 zuwa zone 4, kin san da ɗan tafiya.
Gaskiya ba kaɗan ba.
To hakan nan na zo na samu idean, to bari in zo in na fara irin zoɓo, kunu, duka ina teaching fa, kuma zan tashi da sassafe, kuma kar ki manta ina da yara suna ƙanana lokaci.
Haka nan zan yi kunu, zan yi zoɓo, zan yi selling da daddare. Ga aure kana da shi. Sannan zan in na yi da safe zan ɗauka. Wani lokaci kuɗin motan ma da zaki tafin ki riƙe kunu ko zoɓon, heavy load ne, sai dai ki ɗauka ki taka ki tafi. Ban so in tuna wannan lokacin ma, ban so in tuna. To yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da na facing gaskiya. Na zo na fara karatu University of Abuja da na yi digiri ɗina lokacin nan, shi ma akwai sanda ina da lectures, amma zuwan ina ji ina gani ina so in attend lectures ɗin, amma ba zan iya ba. Ga yara ƙanana. Wani lokaci ba akwai randa Ahmad ne, ina goyon Ahmad lokacin nan, ya ɗan girmama, tunda lokacin na tafi na dawo aka ce min an nemi Ahmad ba a gan shi ba. Hankali na in yi dubu ya tashi.
Dole ai.
Na rasa me zan gaya wa baban shi ma. Haka dai aka yi ta Allah, God so kind, aka ga Ahmad. Tun daga ranar na ji komai ma ya fita kaina.
Dole.
Amma haka nan dole na koma.
Kin fara ba yadda kika iya.
Haka nan dole na koma. Allah da ikonsa, ita masu mai makarantar da na gaya mata ta ce, "To, why not, tunda ina ansan salary, za a iya ba mu discount, sai a rinka cirewa a salary na." Ki manta lokacin salaryn ma ba wani ba abin nan ba ne, amma ni ya fi min. Suka ɗauka min Ahmad a play class, suka ɗauka min shi, kuma alhamdulillahi sun samu foundation, alhamdulillah, da shi da ƙanwar shi. Ƙanwar shi ita ma na zo goyonta, ita ma haka muka yi ta faɗi tashi, ita ma alhamdulillah suka ɗaukan min ita. With that, lokacin da na ce miki Nigerian Turkish sun kira ni, lokacin na ma bar nan ɗin, aka ɗauke ta aka maida ta wani Christian school saboda we cannot afford again. Mun ɗauke ta daga can, na yi resigning a can, ki manta, kuma saboda ina wurin ne aka ɗauke su.
Aka ɗauke su.
So ba zai yiwu ba.
Dole a canja mu.
Yarinya ta saba da hijab, tana karama fa. Ta saba da hijab da wando da riga, sai ta koma sai dan skimpy skirt, sai riga iya nan, ba dan kwali. Duk sanda za a tafi sai ke haka, sai ta yi haka, ce, "Salma, me mama, ba ko dan kwali ba za a sa mai, ko an sa miki za su cire." To da na gane, sai mu sa mata, ana zuwa gate, a gate din ma ko bata cire ba ma za a ce cire shi ki ko a ƙwace.
Sai a
Kan ce mata kina ana zuwa, in kin sauka cire ki saka a jaka. Tun bata saba ba har ta zo ta saba.
To kuma me kike tunanin shi ke hana ganin wato rawar da malamai ke takawa a ƙasar mu? Ba a cika sau da yawa ba za ki ji ana ambatan gudumawa da malamai ke badawa ba kamar sauran abubuwa, likitoci da sauransu. Za a ce likitoci su suke ba da lafiya da waye, amma ba a cika ganin rawan da malamai ke
Ai duk dai ansa ɗaya ce, duk ansa ɗaya ce. Na farko, wannan dai magana da nake miki, a duba welfare na teacher. Akwai wa'inda fa za ki gama
Amma ko malaman su ma ba sa fitowa suna nuna rawan da suke takawa.
To ai ba a ɗauke su da muhimmanci ba ne, shi yasa ba a ɗauke su da muhimmanci ba. Inda an ɗauke su da muhimmanci za yanzu bari in baki wani misali. Komawa na ERC, wallahi promotion exam da nake zuwa in yi when I was in school, promotion exam, idan kika ga yadda teachers ke wahala, sai an bi layi, an yi waye, wasu ma ai ta ture su. In fact, za ki ga kamar irin almajirai ɗin nan haka ake treating teachers. Akwai zuwan da muka yi promotion exam, mun daɗe muna zaune, muka daɗe sai da aka ɗauki awa wurin nawa sannan aka zo ana ture-ture, ana wannan, ana wannan, ba tsari kwata-kwata, ba a tsara mana yadda abin da zai kyau yi daidai ba. Sai da akwai promotion exam ɗin da na yi, ina jin sai wurin Magrib na dawo gida.
Amma da na je ERC, so ki ga tsari, na ce, "Oh, dama yanzu dama za a iya ma teachers wannan abin." Shine mu shine ba a yi mana ba, sai ire aka ce ai waga wurare ma za ki ga nan da nan kafin ki ce haka na je an yi min abin da zan yi, na tafi gida, ba wani stress, ba komai. Amma malaman makaranta, in fact, za ki ga ma su ne a ƙarshe ake sawa, su ne a ƙarshe in an zo maganan promotion a abin nan, za ki ga su ne ƙarshe, saboda su ne da yawa, su ne za ki ga ba a ɗauki abin da mahimmanci ba, su ne za ki ga ana treating ɗinsu badly. Dole malamin makaranta za ki ga ya ja baya, ya koma ya abin nan, bayan da zai yi ne, bayan da zai yi ne. Amma kuma mu ma muna da namu ɗin, malaman makaranta sun inda za a haɗa kai, a haɗa kai, a fito da wani abin nan, mu nuna ma gwamnati mu ma muna da muhimmanci. Ina ce za ki gani an ɗan yi irin zanga-zanga. Akwai zanga-zangan da na san ai aka ce ai an ce duk malamin makarantar da bata koma ba ko bai koma ba, to wata kaza bai da salary.
Shikenan aka yi aka koma.
Ya bawa Zai yi, sai kika ga ana ta yunƙurowa ana dawowa. To ya za ka yi? So gaskiya abin daidai maganan dai guda ɗaya ce, welfare na teacher, su salaryn nan duk a duba wannan. Za ki ga shi kanshi tsarin karatun ƙasar namu wallahi zai gyaru, zai gyaru. Amma in ba haka ba, to abubuwa gaskiya sai a hankali.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
To Malama Sadiya ko anti? Ni fa malama ya riƙe baki na.
Ko kin ce malama dai, ba malama ba ce, a to ɗaliba ce.
To daga ƙarshe, a matsayinki na malamar makaranta, wani shawari ko kuma wani hanyoyi ne zaki ba wa iyayen yara mata, kai ma har da mazan a yanzu, wajen sun ga wato sun killace 'ya'yansu daga shiga wannan mummunan yanayi na fyaɗe da sauransu, musamman ma a makaranta? Wani shawarwari ne zaki ba wa iyayen yara mata?
To, shawara bai wuce ɗaya zuwa biyu. Na farko dai, za ki zauna da 'yarki, ki gaya mata, ki sanar da ita duk wani hanyoyi da namiji in ya bi ya nemi ya abin nan ɗinta ta escaping. Kamar na farko shine idan ta to ai yanzu za ki gama yaran namu wasu suke kai kansu.
Babban tashin hankalin.
Babban tashin hankalin kenan. Kin ga misali zan baki yanzu, kamar akwai wata 'yar makwabciya na, makarantar da ne teaching nan aka nan take. Akwai ran da na fito class, na sako daga sama, su suna ƙasa, bata san ina sakuwa ba, ta san yadda nake da mamanta. Na sako kenan, tana dukan wani wannan ɗinta a kafaɗa haka, tana jan rigan shi, tana, kin ga ba shi ya abin nan ɗinta ba. Yanzu wannan idan yaro ne mara tarbiyya ne zai faru? Kin gane abin da nake nufi? Akwai ran na kira ta ne mata warning, kuma na yi mata faɗa na abin nan ɗinta. Akwai ran da kuma na sake ganinta ta dafa wani haka. Kin ga irin wannan yaran namu, wani lokaci wasu iyayen, na san mamanta, she's sometimes ba ta da irin ta tsaya ta jajirce ta zaunar da yarinya.
Ko jan yaro a
ko jan yawa. Duk ina ba yara, ina ba su shawaran wannan: ki ja ki a jiki, ki duk wani abun da ki ce. Kamar ni yanzu na gaya miki daughter na, nakan ce mata, "You are my best friend. Duk wani abu da kika ga ya ɗaure miki kai a makaranta." Lokacin da ai na ce miki an kai ta Kano, aka kai ta Nigerian Turkish Kano, dan na nan din ya ce ya cika, amma in zaɓa any other school. A lokacin da ya kira Yobe, na ce a Yobe ya nisa.
Yayi Nisa.
Muka dai finalizing a Kano.
Yes.
To na ce mata, duk wani abu ki neme ni.
Ko meye, ni ce ƙawarki, ki nemi shawara na. Kuma wallahi hakan ya zama na kamar in kin gane da ita kamar ya da kanwa. In hutu ta zo, ko ina za muna tare. To sai ta ɗauke ni kamar wannan ɗin. Akwai randa wani a boys section ya aiko mata da wani, wai ko agogo ne, agogo, I think it's a wristwatch aka kawo shine. Sai ta ce, "A a a, gaskiya ni mama na ta ce kan karɓi komai a hannun wani namiji." Sai ƙawayenta, supervisor ɗin fa ke gaya mu, sai ƙawayenta, "Da Allah ki karɓi abu, ki karɓi abu, ya ba ya baki ba ne, me yasa bai ba wata ba sai ke?" Sai ta ce a'a. Sai supervisor ɗin ta ji, sai ta ce kai, sai ta kira sunayensu, "Me yasa za ku kaza? Kawo Salma, kawo min agogon nan." Ta ɗauka ta kai mata. Sai ta kira ni. Bata san ma supervisor ta kira ni ba ita ma. Kuma sai gashi ta kira ni, "Mama, kin ji, kin ji, wani ya aiko min da agogo wai daga boys section, amma na je kawaye na wai." Na ce, "Yau wato kin yi kyan kai. Yanzu ina agogon?" Ta ce supervisor su ta karba. Na ce, "Very good, kar ki sake karban wani abu a hannun wani, a mayar mishi." To kin ga in kika ja yake a jiki zai taimaka, yana taimaka sosai.
Ai za ki ga wasu iyayen, yarinya tana dawowa makaranta, an dawo gida, tana zuwa, "Mama, ni ki rabu da ni, ki bani, ni ma na dawo aiki na gaji, don Allah ku tafi, ku tafi, ku tafi."
To ni akwai wanda na gani, bebinta duk bata kai 2 years ba, cousin na shigowa, ta ce, "Ungota, da Allah ku je, da Allah ku je, a je ta yi wasa."
Cousin.
Wallahi an ɓata yarinyar nan.
Allah sarki.
Wallahi an ɓata yarinyar nan. Sai kuma ta dawo tana, akwai ran da na je na ce mata, "Me yasa kike neman kai da yakki ne?" Na ba ta shawarwari. To tun daga dai lokacin ta zo kuma ma ko ban da wannan shawarar ma, ga darasi ta gani, ko ba haka ba? Tun daga nan. Amma dai ai ba haka rai ya so ba. To in muka ja 'ya'yanmu a jiki yana taimakawa. Ɗaya daga cikin shawara kenan da zan ba iyaye, ku ja 'ya'yanku mata a jiki, a ja 'ya'ya mata a jiki. Ba wai an ce namijin ma ki kora shi ba, a'a, shi ma kina ba shi shawara, don yanzu zamanin ya zama abin da ya zama, har 'ya'ya mazan za ki riƙa gaya musu, za ki abin nan ɗinsu kina, saboda harkan shaye-shaye yayi yawa. Za a gaya musu kar ku yi. Duk yaron da ya ja ka ya ce ka gwada cigarette ko wani abu, kar ka yi. Ina gaya musu, ina gaya musu. So Allah ya wuce mana gaba.
Amin ya Allah ya sa mu dace.
Ki haɗa da addu'a. Addu'a kuma shine kan gaba.
shine shine Fari.
Yawa.
To Allah ya sa mu dace. Mun gode sosai, duk da ma lokaci ya mana karanci.
To amin ya hayya. Haka ne.
Da yawa za mu so mu ji wasu shawarwarin da yawa. Mun gode sosai da kasancewa tare da ke a shirin namu.
Masha Allah. Alhamdulillah.
To masu kallon mu, wai aka ce laifin daɗi ƙarewa. A nan dai za mu dasa aya a cikin shirin namu na wannan makon. A madadin waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri da kuma baƙuwata mu ta yau, ni Ummu Kulsum nake cewa a huta lafiya.